Su Yahudawa sifar hushi ta bayyana a gare su saboda suna da ilimi ne ba sa aiki da shi. Su ko Kiristoci, duk da yake su ma ana sifanta su da bata, saboda mi aƙidar su an hisawar abin da yake tatsuniya kuma su yadda da shi. Ma'ana sifa ta jahilci ta bayyana gare su. Su Yahudawa da ka gane su kasan masana ne kuma sun gane gaske, ba su da niyyar binta ne, kaga dole hushi ya sauka a kansu. Su ko waɗancan batattu ne saboda galibin aƙida su akwai abubuwan da hankali bai karɓa su kuma suna karɓa. Ba san kuma fahimta ba. Shi yasa yanzu ka dibi Kiristanci sai a ce maka Allah uku ne, abin da suke kira Trinity da English.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa a darasinmu da muke gabatarwa cikin wannan daura, wato daura da muke yi akan shubuhohi da kuma yadda ake raddi akan su, wanda wannan shine zamanmu na uku kenan a wannan rana, kuma shine zamanmu na ƙarshe insha Allah rabbul alamin, sai gobe idan Allah ya kaddara muna cikin masu rayuwa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. To, kamar yadda muka sani, mun zo gilli-gillin ƙarshen Suratul Fatiha, amma sai dai akwai wani alkawari da muka yi, wanda wannan alkawarin za mu cika shi sannan wato mu ɗora. Shi ne mun yi alkawalin cewa in muka zo ƙarshen sura za mu bayyana waɗansu kurakurai da ake yi wajen karatu. To, kafin mu shiga cikin wannan kurakuran, akwai wasu shubha guda wadda nake tuna ta yanzu yanzu nan. Shine cewa in ka dibi littattafan tafsiri zaka ga an ka ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda ya nema a kansu su ne annabawa da sahabbai, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi hushi da su ba, sai a ce Yahudawa ake nufi, wala dallin, da kuma mi batattu, sai a ce Kirista. An gane ko? To in hadisi ya zo da wannan, yana cikin Musnad da Imamu Ahmad, in ma ka diba cikin musamman Ad-Durrul Manthur fi Tafsir bil Ma'thur na Imamu Suyuti, wanda littafin ya kawo athar daban-daban, dama aya ya kawo hadisai ne da kuma maganganun magabata da suke fassara ta. Waɗansu sun inganta, waɗansu ba su inganta ba. In ka samu taba'a ta Darul Hijri ne, ina ganin ita za ta tace maka su. Mujalladi 24 ne, in kai ƙoƙari ka same shi lahiya launi. To, da sauran littattafan da suka kawo, zaka ga dai in ka diba cikin tafsiri ga ana nufin Yahudawa su ne maghdubi alaihim. Shubuhar in ka diba cikin Adwa'ul Bayani yayi raddi akan ta ƙarƙashin wannan aya. Asalin hushi, duk kafiri Allah ya hushi da shi.
Ko ba Yahudi ne ko ba Yahudi ba ne, kuma duk kafiri batacce ne. To don me za a cewa al-maghdubi alaihim Yahudawa, alhali ko Kiristoci Allah ya hushi da su misali? Kuma ai kuma ko Yahudawa da ba su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai batattu ne. To bi dalilin a ce Yahudawa a keɓance wannan sifa gare su? Don saboda shi hatta hito a fili. Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya ce a'a, abin nufi a nan su Yahudawa sifar hushi ta bayyana a gare su saboda suna da ilimi ne ba sa aiki da shi. Su ko Kiristoci, duk da yake su ma ana sifanta su da bata saboda mi aƙidar su an hisawar abin da yake tatsuniya kuma su yarda da shi. Ma'ana sifa ta jahilci ta bayyana gare su. Su Yahudawa da ka gane su kasan masana ne kuma sun gane gaske, ba su da niyyar binta ne. Kaga dole hushi ya sauka a kansu. Su kwadancan batattu ne saboda galibin aƙidar su akwai abubuwan da hankali bai karɓa su kuma suna karɓa. Ban san kuma fahimta ba. Shi yasa idan ka dibi Kiristanci sai a ce maka Allah uku ne, abin da suke kira Trinity da English, Trinity daga Truwa ne. To a ce ma Allah uku ne kuma guda ne, kuma ukun ma a yi saɓani. Wasu su ce akwai Maryam mamma Annabi Isa, akwai Annabi Isa, akwai Allah. Wasu su ce a'a, Maryam ba Allah ba ce, akwai dai Isa, akwai Allah, akwai Ruhi mai tsarki. Kaga cikin uku ma an yi saɓani. To shi yasa kaga sai abin ya zan inda zaka kwantar da hankalinka a ce maka ko cikin Bible sai a ce maka Annabi Isa ya ci abinci, Bible. To Allah yana cin tuwo? Kai wani wurin ma sai a ce maka Annabi Isa ya, wal iyadu billah, ya ci biredi ya sha giya. A danganta Annabi Allah da ya sha giya. Muna ganewa? A ce Allah ya sha giya. Kaga abin hankali bai ɗauka irin waɗannan abubuwan inda zai tsaya yi tunani. Amma da sun kaga wannan abin zai ja musu matsala, sai sun ka ƙirƙiro wani abu, sun ka ce shi Annabi Isa janibi biyu gare shi, akwai annasutu, akwai allahutu. Annasutu daga al'insanu na ɓangaren gaggan jikin shi ta ɗadamta, allahutu kuma daga Allahu na ruhin shi na Allah na. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. To inda ake gane abin nasu akwai matsala, sai su ce ai cikin Qur'ani ma ai Allah ya nuna ruhin Annabi Isa ruhi ne na Allah, don Allah ya ce ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Muka ce ruhi ne minhu daga wajen Allah, ruhin Allah ne. Kaga sun ki aiki da ayoyin da ke gaba da waɗanda ke baya, daidai inda suke so sun ka cire. To ita min ma'ana 15 gare ta a Larabci. Harafin min, kadiba cikin Mughnil Labib an Kutubil A'arib. Wagga min shin tab'idiyya ce koko min ce libtida'il ghaya? Yanzu wani in muka ce min tana da ma'ana 15, abin da zai zabura ce kai kaji wata sabuwa, saboda ba karatu ba mu zarfafa ba, muna da iya namu. Min tana iya ɗaukar ma'ana ɗai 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 har 15 a Larabci. Kai da ka taho an ka ce min kacce harfal jarri, ka ce magana ta ƙare. Ina ta ƙare? Wallahi ƙare komi ba ta yi, komi ba ta ƙare ba. Min tana iya zuwa da ma'ana abin da ake kira wato libtida'il ghaya. Ibtida'il ghaya, ibtida'ul ghaya ana nufin lokacin da abu zai fara. To akwai alghayar zamaniya, akwai alghayar makaniya. In dan Qur'ani yuna na kun san su adda taurin kai, kaji wani abu sun kawo shi. A Qur'ani ma yadda da shi. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, ibtida'a masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, ibtida'ul ghaya al-makaniyya.
Akwai ibtida'ul ghaya zamaniyya, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin, ay ibtida'a awwal yawmin. Sannan min tana iya zakuwa littab'id, sashi, ta nuna sashi daga ba'duna. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, ay ba'dhum kallamahu Allah. Sannan min tana iya zakkuwa li bayanil jinsi, bayanin jinsi. Fajtanibur rijsa min al-awthani. Akramaka Allah, menene ma'anar fajtanibur rijsa?
Ku nisanci rijista duk abin da yake akwai
Eh, to min al-awthani.
Kan daga gumaka.
To wato gumaka sashen su ne a kazamta dukkan su. To nan li bayanil jinsi ne kenan, hiyal awthan. Muna ganewa? Sannan min tana iya zakkuwa littafsil bayna shay'aini, wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, ay yumayyiz bayna al-muslih wal mufsid. Muna ji da kyau? Sannan min tana iya zakkuwa litta'lili, an gane ko, ta nuna dalilin da yasa abu ya faru. Mimma khati'atihim ughriqu, asalin shi min khati'atihim ne, ma ɗin nan ta zo ne sila littakidi. Min khati'atihim ughriqu, saboda abin da sun ka aikata na zunubi na shirka da sauransu an ka nutsar da su. Sannan min tana iya zakkuwa abin nan niyabatan ko badalan an ala, inda ya kamata a kawo ala sai a kawo min. Wa nasarnahu min alqaumi alladhina kadhabu bi ayatina, cikin suratul anbiya, ay wa nasarnahu ala alqaumi alladhina kadhabu bi ayatina. Sannan min tana iya zakkuwa lil badaliyya, ba da ma'anan madadi. Ya ayyuhal ladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah, ay badal al-akhirah. Sannan min tana iya zakkuwa, an gane ko, litta'kid, dan ƙarfafa ma'ana. Ta'kid na farko, ta'kidul mubtada. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Aslin ta ma lakum ilahun ghayruhu ne, sai an ka ƙara min dan ta ƙara ƙarfafa ma'ana. Sannan tana iya zakkuwa litakidil fa'il. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. أصلا أن تقولوا ما جاءنا بشير ولا نذير. Sannan kuma tana idza kuwa li ta'kidil maf'ul, ma ra'aitu min ahadin, ai asalin shi ma ra'aitu ahadan. To cikin waɗanga ma'ana da min min taka ɗauka cikin su wacce ake nufi? Yasa kaga karatu kana nan kana ɗaukar iska, radda an kai karo da waɗanda sun ka shiga wasu sarƙaƙiya, wallahi sai ka yi zuwa. Ina gaya maka gaskiya. To shi yasa yanzu nan wa ruhun minhu, shin cikin 15 ɗin ga wacce ce ake nufi? Kai dai kaga na farko baka san 15 ta ka ɗauka ba. To cikin 15 ɗin kin zo wacce ake nufi? Shin liminci littab'idi ko libtida'il ghaya ko wacce ce, ko li bayanil jinsi? Karatu ya koma sabu. Muna ganewa? To a nan mu a aqidar mu wa ruhun minhu min libtida'il ghaya ne, ruhi ne wanda ya hito daga wajen Allah. Dalili kuma su kiristoci ai ba su yarda da Annabi Adamu Allah ba ne ko? To ai shi Annabi Adamu Allah ya ce fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Kaga ruhin ma sai da danganta shi zuwa gare shi. Can ruhun minhu an kace ruhi, to me yasa nan ba ku ce Annabi Adamu Allah ba ne? Sannan shi annabi Isa kun ce Allah ne saboda yana da mahaifiya bai da mi, bai da mahaifi. To shi ko Annabi Adamu a cikin Bible ma an yarda da cewa bai da mahaifi bai da mahaifiya. Wa ya cancanta ya zan Allah? Ya gani? To da irin wannan ne zaka gane ko ƴan shi'a in sun ka zo maka da wannan min suna isa ma shubha. Ce ku ahli sunna kun ce wai su sahabbai Allah ya ce abin nan aidi ba cikin suratul fath ƙarshen ta Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Minhum an kace sashen su, kuka kun to kun ce duk sahabbai adillai ne. Ce a min ma'ana nawa gare ta? Da ka faɗi haka ya san ka san shi. Ce ma'ana 15 gare ta. Su sun ɗauke ta min littab'idi, mu ko mun ɗauke ta min li bayanil jinsi. Ahli sunna mi addalili? Saboda Allah ne ya shaida su, ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhu. Allah ya yarda da su. To kai ka ce fasikai ne, kuma Allah ya ce yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda 'anil qaumil fasiqin, kuma ya ce radiyallahu anhum. A'a, yanci in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, in ja'akum sharatina, ko da abin ya faru in an ka gafarta maka. Idan da fasikanci da kafirci da shirka, wanne ne fi girma? Shirka da kafirci ko? To kafiri ya tuba, Allah ya ce ya karɓi tuba ne, ko wanda ya aikata shirka. To ina ga mutumin da ya aikata wani laifi, Allah ya ce ya karɓi tuban shi. Su sahabban nan ayoyin da baka son a karanta, Allah ya ce ya gafarta musu laifin da sun kai, shikenan. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم. To Allah shi adda aljanna, shi adda wuta, ya ce ya yahi, kuma ya ce mutanen ga 'yan aljanna ne. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى. Duk aljanna ne. To saboda ba sai da su yi waɗannan ayoyin ba, dole sai da sun kalabe da annashu. Kun san Allah na shafi hukunci ko? Sai sun ka kirkiro albada'u, sun ka ce akwai albada'u. Menene albada'u? Asalin albada'u shine az-zuhur. Malamai sun ka ce abin da ke nuna az-zuhur tsuru ilmin jadid, ma'ana in cikin ilimi na wani ilimi sabo ya sabunta gare ka. To kaga wannan ai kafirci ne danganta wannan zuwa ga Allah. Wai Allah ya ce yan aljanna ne, amma daga bayan bayyana ga Allah, wal iyadu billah, sun ka aikata sabo, wai kuma za su ta yawuta. Kai ka yi ƙoƙari kai abin da zaka shiga aljanna, wanda Allah ya ce wa a'adda lahum jannatin, ƙarya ta ƙari. Kai ka nemi taka aljanna, ya yi maka wannan soki burutsu. To don haka dai a takaicen takaitawa, kaga kenan dalilin kenan da an ka kira kiristoci batattu, saboda aqidar su suna hada abin da hankali tun farko ma bai yarda da shi, sabanin Yahudawa da suke da sarkakiya da wayo da dabara. Muna gane wannan ko? Shi yasa kowane harafi kuma yana ɗaukar ma'anoni daban-daban. Haruffan larabci guda 105, wani malami ya littafi a kansu, kowane harafi yana ɗaukar ma'ana kaza. Kai ko kowane harafin baka san ko ma'ana nawa ke ɗauka ba, kaga an zo tattauna da kai an samu matsala. Shi yasa ma waɗanda suke cewa komi Allah ne, wani lokacin sai su fake da alƙur'ani su ce Allah ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, sun kace duk abin da ke cikin sammai da ƙasai minhu sashe ne na Allah, kenan komi ma zan Allah. Sai ka koma cewa min huna libtida'il ghaya, dukkan komi daga wajen Allah yake. Yasa wallahi fahimtar ka'idodin ilmi ulumul ala yana taimaka ma ɗalibin ilmi wajen sanin alƙiblar da an ka dusa. Wallahu ta'ala a'lam. To kaji dai wannan. Yasa kiristanci akwai abin nan, kace Allah ya ci abinci, kuma kace an aihi Allah, kuma a zo sati a yi ma Allah suna. Hab kawai kalabi kace muna Noel. A ce ranar da an ka aihi Allah ka gani ko ɗanka in shi na da ana aihuwa Allah. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. A aihi Allah. To kuma kakana an kai hakan ka. Kuma ku ce Allah ya mutu kwana uku ya tashi. To da Allah ya mutu to wake kula da halittu kwanakin nan guda uku? Ghairu ma'qul. Allah ya shirya da mu. To bari mu fara karatu mu dan faɗi wasu kurakurai da suke faruwa a cikin Fatiha. Na farko tun daga isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wajen a'udhu akwai kuskure, saboda a alhamza ce, a ainun kuma au nan take, zalun kuma tsinin harshe ya taɓo naman baki na haƙura na gaban baki nan zu. To wasu kuskurensu da ainun da alhamza ba sa bambantawa.
Sai su ce wato su maida su alhamza guda biyu, a'uzu, kaga kuskure na. Wasu kuma su maida su ainun biyu, a'udhu, musamman mai jin ƙarhin makharij, a'udhu billahi, kai aramma a tai sannu sannu. A'udhu kenan a nan, u nan, zu nan, kuma ba a hiddo halshi, a'a shi harshen nan yake tsayawa nan, zu. Shi ko wani sai ce a'a ai zanen din haka aka ce zu. A'udhu kuma zu ɗin nan zalun ne, ba a ce a'uzu, dan wani zayun yake mai da shi. In ka mai da shi zayun kai kuskure, domin a'uzu daga al'awaz ne. Al'awaz shine alfaqr, kamar ka ce talaucinka daga Allah ne, kama ana ka danganta samun talaucinka zuwa ga Allah. In ka ɗauki ba'us sababiyya, ka ce samun dalilin talaucinka saboda Allah, ko ka ce tsanani ya same ka saboda Allah. No, nan a'udhu ina neman kariya ne. Billahi mun faɗa, wasu na ce Allah billahi, ba a ce lahi, kun ba a ce billafi, ba fa'un bace, billahi ha babba ne nan yake, dama alhamza tana nan, ha babba na nan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaitan nan ma akwai kuskure, akwai masu mai da shinun ta koma sinun, minas saitani, saitan. An gane ko? A'udhu billahi minash shaitan, ta ta ta'un yana daga cikin huruful itbaq, ba a ca shay da, kun san da Hausa da akwai, to shi ko su ko Larabawa ta gare su, saboda harfin ne mufakham. Shi ba Hausha yana hudin da, amma matsala tai sai ya tarqiqin shi, minash shaytani, a'a minash shayta, ta itbaq, minash shaytanir rajim, ba a ca shaytani, wasu mata unta suka mai dawa. A'udhu billahi minash shaytanir rajim, minash shaytanir rajim, minash shaytanir rajim. Ra'un tana da kasra, nunun tana da kasra, ya kamata a yi mata kasra. To wasu sai su ce minash shaytanur rajim, kayi don ba kuskure ne. Kuma sai su ce minash shaytanar rajim, kuskure ne. Nir rajim, wani ma in ya zo bayyan fataha bai kasra bai don ba gunguni na zai yi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka rasa komi na wurin nan. Muna gane wannan da kyau? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kun ba a ce minash shaitani rajim. In ka ce minash shaitani rajim, ka cire alifun da lamun da ra'un. A'a, minash shaitanir rajim, nir rajim. Jimun ɗin nan ra jim jim tana daga cikin hurufu waɗanda ke fita tsakiyar halshi, wasul halq. Malaman lugha da qira'at duk suna bayanin wannan makharijul huruf. To wasu sai su mai da shi zayun, su ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, razim. A ba zayun ba ne, jimun ne, rajim. Abu na gaba sai basmala. A gurguje ne saboda ba mu tsayawa sai mun yi tafsil, mun shayin karatu a irin wannan game da gyaran karatu a munasabat daban-daban. Toa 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 suke cewa. Eh, toa kin nan shi ma kuskure ne, saboda kamar in an ce to an yi itbaq, amma an ce toa ba a yi itbaq ba ne, ma'ana halshe sassan shi ba su rufe baki ba, shine itbaq, rufewa shine itbaq da Larabci. Bismillahir rahmanir rahim. Nan ma bismillahi kuskure na farko, wasu na cewa bismillahi su ƙara ya'u, wasu kuma shadda suke su ce bismillahi, bismillahi. An gane ko? Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ha babba ne, ba a cewa Bismillahir rahmanir rahim ko Bismillahir rahmanir rahim, ba ya ummaci. Bismillahir rahmanir rahim, nan ma hir akwai shadda, ba a cewa Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim, wajen Bismillahir Rahman, Rahman Ha ƙarami ne, ba a ce rahamani, a rahamani, a rahimun. Rahman, ha ƙarami ne nan yake, ha babba kuma nan yake. Rah kuma sai an ɗarme ha'un, ba ta daga cikin huruful qalqala. Ba a ce Bismillahir rahmani rahmani, kuskure ne. Rah sai iska ya tsaya, sukun. Bismillahir rahmanir rahim, kuma wajen nir rahim kasra ce, ba a ce nur rahim. Rahim kuma ha ƙarami na, ba a ce rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Sai alhamdulillahi rabbil alamin. Dama karatunmu wannan lokaci ita wannan aya ma dan yi bayani kanta. Alhamdu, kuskure na farko shine mutanen mu wasu su yi ha babba su ce alhamdulillahi. To inda Hausa na dama alhamdu ya muka ce ku, amma ba a cewa alhamdu in za a karanta alkur'ani, saboda da larabci ya sauka. Wannan ya ce to ai mu ba larabawa ba ne. A shi qur'ani na musulmi ne, ba na larabawa ba ne. Don cikin larabawa akwai wanda ba su yi imani da alkur'anin ba, kuma larabawa ma suna zuwa makaranta a koya musu. Ta yi ƙasashen Laraba ka gani. Alhamdu, hamdu, ha nan take. In ka ce alhamdu nan kuskure na, domin kalima ta ha babba da mimun da darun alhumud tana nuhin bushewa ko mutuwa. Wa taral arda hamida, ƙasa ta bushe ko ta mutu, ta kekeshe. To Allah kuma yana mutuwa, Allah yana bushewa, Allah yana kekeshewa. La, kuskure da muke yi, sai dai mu gyara. Waɗanda kuma sun ka gabace mu suna yin hakan ga ba su sani ba, Allah ba zai kama su da abin da ba su sani ba. Wasu kuma su ce alhamdu, kha wanda nan yake fita, alhamdulillah, ka ce Allah ya suma ko ya mutu. Wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama wama kunna munzilin in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum khamidun. Ka gani? Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. الحمد لله. الحمد ميم تنا da sukuni, ba a yi mata kalkala, ba a ce alhamidu Hamidu. Alhamdu, alhamdu lillahi. Dalun tana da damma, ya kamata labbanka su je gaba don mushafatai ne, mun yi bayanin wannan ko. Fatha an sanya mata suna fatha domin baki na budewa, fataha alfamu kenan, fa fataha a ba ta sa. Kasra kuma saboda baki yana kariya yayi kasa, e b t c g. Damma kuma dammu shafataini, u bu tu su. Sukuni kuma shine sukuni kwantawa abu, saboda in za a yi shi iska zai tsaya cak, sukunul hawa. Am iska ya tsaya. Ham. Alhamdu du lillahi, lamun ce ba a maida tara'un a ce alhamdulillahi, kuma ba a maida ta dalun a ce alhamdulillahi, na lillahi kenan. Alhamdulillahi ba a ce lillahi don ba ya umbaci, kuma ba a ce lillafi a maida shafa'u. Alhamdulillahi kuma ba a ce alhamdulillahi a maida shi ha ƙarami, ha babbana, ha ƙarami yana nan, ha babba yana nan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin ba a cewa rabbina alamina, wagga nunin babu ta. Kuma rabbil alamin ba a yi ma lamun kalkala a ce rabbili rabbili alamin, kuskure ne, lamun ba ta cikin huruful kalkala. Alamin ainun ce, ainun kuma tsakiyar makoshi take fita nan, a a a, ba a cewa a alhamza alamin, kuskure ne. Wajen maddu kuma lillahi maddu tabi'i ne, ba a jan shi fiye da biyu, ba a cewa alhamdulillahi rabbil alamin, maddu.
Tabi'i ne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim, ba a cewa a rahamani a rahimu. Ar-rah sai an ɗarmita ar-rah, ar-rahmanir rahim, kuma a ɗaure haƙar ɗin nan ar-rahmanir rahim. Ar-rah ba a ce ar-raha, wani mafata yake ce ar-rahamani. Ar-rahmanir rahim, maliki yawmiddin. To wasu suna karantawa da maliki yawmiddin, wanda mun yi bayanin sabanin qira'at, mun faɗa Imamu Asim da Imam Al-Kisa'i da Imamu Khalaf al-Ashir da Imamu Yaqub al-Hadrami al-Basri sun karanta da maliki yawmiddin. Sauran qura sun karanta da maliki yawmiddin. Su warshi, shi warshi ƙari ne, abin nan rawi ne na Nafi, dan ya karanta da maliki. Kaji karatu, mutum na karatu da warshi ya ce maliki yawmiddin, daidai ne. Yasa in qira'a ta inganta ba a cewa kuskure na, amma ya zamanto da qira'a yake karantawa, dan wani ma warshi kan faɗi dai na yake bai ma san dokokinta ba. Maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin. To inda kuskuren yake sai mutum ya ƙara shadda, kaji mutum ya ce maliki, a maliki, ko da warshi kake karantawa maliki ba maliki, shadda ce. Ma kuma ita ma ba a janta maddu tabi'i ne, ba a ce maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, maliki yawmiddin. Ya'un tana da fatha, ya ake karanta ta? Eh, ya ko to sai ta ɗarme wau yau. To wasu don masu kai ya kaji ya ce maliki yawmiddini, yo yo ina yau take babu damma yau maliki yawmiddin, kuma ba a ce yawmiddin, yawmiddin ai mamimun kasra. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka ya'un tana da shadda, qira'a mutawatira babu inda ya'un ta zo babu shadda. Iyyaka ba a ce iyaka, an gane ko? Akwai qira'a shadda iyaka, wasu Laraba suna takhfifi amma bai inganta ba, ma'ana ba qira'a ce mutawatira ba. Duk da yake iya ma wani lokaci na nufin hasken rana, to kaga in kana nufin kana bauta ma hasken rana ai ka halaka. Tun ka ce iyaka na abu kina hasken rana ka muke bauta ma, baka bauta ma Allah ka hasken rana bai ba. Iyaka na'budu, na'budu, iyaka na'budu, na ainun ce sai an daure ta. Na'budu ba a ce na'budu, na'a ainun ta an yi mata fatha, kuskure ne. Na'budu shi kuma ba'un ɗin nan don ce, ba a yi mata fata a ce iyaka na abadu, kuma ba a maida ta mimun a ce iyaka na amadu, kuma ba a maida ta don a ce iyaka na amudu. Duk kurakurai ne, sai dai mu gyara. Iyaka na'budu, na'budu wa iyaka nasta'in, ba a cewa kuma wa iyaka, a'a, wa iyaka nasta'in, nasta'in. Shi wajen nasta'in ɗin nan abin nan babu alif, ba a ƙara alif, akwai masu ƙara alif. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ta'in kuskure ne, akwai daɗi amma kuskure ne, ba haka ba, saboda kun san murya wani bi ita muke bi mu bata karatu. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'ta, kuma ba a cewa nasta'in to'in, saboda ta'un tana daga cikin huruful istifal, ba ta daga cikin huruful isti'la. Ya an ce huruful isti'la su ne harufan da adda girma ake kamba masu wajen faɗa. Huruful istifal kuma sai zama to harufan da ba a kamba masu a tsarin karatu haka suke. Ra'un ɗaya ta take ɗauka hali biyu, in tana da fatha da dhamma ta zama cikin huruful isti'la, ra da ru, in tana da kasra ta koma mi muraqqaqa ri. Sai kuma lamun cikin sunan Allah, in tana dhamma da fatha sun gaba ce ta sai ta zama mufakhama Allahu.
An gane ko? In kuma kasra ta gabace ta, sai ta zama muraqqaqa, bismillah. In ba haka nan ba, ko ne harafi sai ka maida shi cikin abin nan nashi. Huruful isti'la: khussa, daqtin, qidh. Khussa kenan da kha'un da sadun, daghtin dadun, ghainun, ta'un, qidh da qafun da dha'un, su ne huruful isti'la. Waɗancan kuma su ne huruful istifal waɗanda ban kawo ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in, ainun, ba a cewa nasta'in da alhamza. Alhamza tana nan, ainun tana nan, ain. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nan ma ba a cewa nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, ha'un ha babba ne, ba a cewa ihdina, a'a, nan ha babba ne, ihdina, ihdina. Kuma in ha babba ne kuma ba a yi mishi kasra, ba a cewa ihdina. Akwai masu cewa ihdina siratal mustaqim, ihdina, kuskure ne aran ba ko da yayi daɗi a wajenka. Eh eh, iska ya tsaya sukuni, ihdina. Amma da an ce ihdina, kuskure ne. Ihdina siratal, kuma in an ka zo ihdina siratal, nunun cikin sadon ake sata, ba a kallon yanzu akwai alif a ce sai an ja, wani sai ya ja ya ce ihdina siratal mustaqim. Wannan alif ba ta tashi, alif kin da bayan ta ba ta tashi, lamun din ba ta tashi, lamun shamsiya ce cikin sadon za a direct ihdina siratal, nas siratal, daga nunun sai sadu. Amma wani sai ya ja alif ce ihdina siratal mustaqim. Eh, masu koya makansu ko wani ma shi malamin shi koya mai haka. Ai wani ba gidana ba, shi ma malamin shi din haka ne ya iya. Na malam.
Karanta da nastaqim.
Eh, nastaqim kuskure ne, saboda nunun din ai ba nunun bace, mimun ce. Ai kurakuran mallan wasu da muka samu da makawowa, in mun ce karkan Fatiha za a karatu, ai abin duk kuskuren da aka yi cikin Fatiha sai mun kawo shi, aiki ya sami mu, kuma lokacin namu bai da yawa. Nan dan dubara da aka yi a faɗi waɗanda sun kafi shahara, an gane ko? Shi wani ma mai koya mai haka ya koya mishi, kuma shi ma bai da laifi a wajen Allah inda haka an ka koya mu, tunda bai san kuskure ba. Kai wanda adda matsala, wanda ya san kuskure ne ya ce bai gyara, shi ne matsala. Kai ka ƙarshen ta, kai ka ta yanzu ka je wasu makarantu na ilmul qira'at ko wajen wasu malaman Qur'ani waɗanda suna da makharij sun koya ma, ka san kuskure ne. Kai ma da baka je kai karatu ga wajen waɗannan ba, ƙarshen ta haka za ka yi haka mutu baka sani ba. Muna ganewa? Yasa gyara, kakkace dole mutane kuma sai sun gyara, ba ka isa ba wallahi. Kuma kakka zo ƙauyen ku ka zo ka iske limamin kuna da kurakurai cin Fatiha ka ce jahili na bai iya Fatiha ba, suna kashe ka. Kai dai nemi yan yare yare ka rinka gyarawa, su waɗancan da ɗaya ta addu'a. Eh, ka san matashi mai jin abin da ce kai tabka ɓanna shi kai, ai duk sallar da aka yi ta jama'a ta shekara 50 duk babu ta. Wa ya gaya maka? Don kana da jini a jika, a tai a hankali yan uwa. Muna ganewa ko? Kai ma cikin wannan karatun ka tashi, kuma su sun yi iya ƙoƙarin su, sun koya maka, kai ka je yalla ka koyi makhariji, yanzu ka gane kuskure ne, in ka zo sai ka bi a hankali, wanda ya yarda ya gyara ya gyara, wanda bai yarda ba ka ba shi lahiya. Ba da zakkuwar ka ce ai duk garin gama babu da alhamdu duk sallar ku banza ta, a to kenan baka zo da awa ba. Ba haka ake yi ba. Ka girmama mutum, ka bashi matsayin shi wanda Allah ya bashi. Kuma in ba mutum ya ce maka bai yarda ba, ba a ce ka tilasta shi ba, don baka isa ba. Ihdina siratal mustaqim. Siratal, sadun ne ba a karanta da sinun. Akwai kirawoyin da suna karantawa da sinun, an gane ko? Amma nan abin nan akwai wanda suke mayin ishmam, ihdina siratal, wa inda sirati was sirati liqumbula bi haythu ata was sad zayan ashimmaha lada khalafin washmim li khallad lawwala, inji Imam Shatibi. To mu dai nan waɗanda muka karanta da su da Hafsu din da Warshin din da sadun suka karantawa. Don haka da ka karanta da sinun kuskure na, kaka ce a'a kai da Hafsu kaka yi, ni ko da Warshi nika yi. Babu Warshi babu Hafsu nan, duk da sadun suke karantawa. An gane ko? Ihdina siratal mustaqim, ta ba a ce ta ba ta umbani, ihdina siratal mustaqim.
Wani kuma shi mai da shi tuwa, kamar yadda kai bayani malam, ihdina siratal mustaqim. Har ƴan ustazai ma wasu haka suka yi, ihdina siratal mustaqim, wai shi yanzu ya gane karatu. Akwai waɗanda kuma in ta yi daɗi su mai da shi tsa, ihdina siratal mustaqim. Kun san tsawa malam Bahaushe ne bika ce tsahe ka ce mata. In ana ce mutum tayyabu sai ce mai tsayyabu, in an ce tayyiba su ce tsayyiba. In ka ce ba haka da mace kai ko da an ka aihe ka mu tsana muka cewa kuma haka za mu tahiya. Eh, ta can ka riƙe naka. Sai Allah ya kyauta. Ihdina siratal mustaqim, mustaqim. Tal nan ma ba a yin qalqala, ba ta ihdina siratal mustaqim, tale qalqala, tal sai an tarbe lamu. Ihdina siratal mustaqim, mustaqim ba a ƙara alif a ce mustaqim ko mustaqim to ta. Ihdina siratal mustaqim, mustaqim kuma ba a ƙara alif a ce mustaqim, mustaqim. Qafun kuma harafi ne daga cikin huruful isti'la, ba a cewa mustaqim saboda qafun harafi ne da shi da kafun mafitarsu ɗai ce, amma bambancin su gudana sama gudana ƙasa. Ibn al-Jazari ya ce wal qafu aqsal lisani fawqu thumma al kafu asfalu. In ka buɗe bakinka akwai wani nama da ake ce ma hakkin wuya, ban san komai kuke ce mishi a nan ba, haka yake ko? To daidai kenan. Inda hakkin wuya yake, inda harshen nan ga yin kwana ya shiga cikin makoshi, can sama kafin can yake, shi ko kafin nan yake amma a ƙasa, gudana sama gudana ƙasa. Kowa ya aza hannun shi nan daidai nan. To ce ƙo ƙo ka ƙo ka. In ka aza hannunka baka jin haka. To kowane harafi sai da malamai sun kame babi tun daga alif har zuwa ya'un, kowane a haɗa ma wurin da yake. Yasa wallahi kowane harafi babi gare shi a ilmul qira'at da ilmul lugha. Yasa kana faɗi ko cikin duhu ne ba daidai ba, wallahi wanda ya karanta ya san wallahi ba daidai kake yi. Gakka ja rigima, ilimi na mai zaman kanshi. In an zo ma da shi ka ce a'a ni wanga ilimin ban san shi ba, ta hiku ta can wanda ya iya shi koya mu. Eh, ni ga inda na iya. Saboda wani da gangan zai ɗauko irin waɗannan littafai ya ce mallan ga littafin da ka so a koya mu, ce mai akwai wani shi ma shi na karantar da shi, ta can ka koya ka huta. Saboda a kama irin wannan nan sun san irin ilmul qira'at da makharij, ko larabcin ka gane yadda za a yi abin, wallahi in ba kai karatu ba ka gane ba. Don haka kakka kutsa kanka cikin abin da baka gane ba. Kenan ihdinas siratal mustaqim, in ka ce qim an yi sama, in ka ce kim an yi ƙasa. Siratal ladina an'amta alaihim, siratal ladina zalum ne, duk in ka ji alladhi da alladhina da alladhani da zalum ne. Na'am.
Nace tambaya nake, akwai wanda suke karanta uhdinas sirata.
Kuskure ne, uhdina kuskure ne, ihdina ake karantawa.
An sha faɗa musu sai su ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nuhdina.
Eh, wannan ba su da hujja akan shi, ai ita qira'a yadda an karwaito ta ne. Bari mu yi bayanin wannan a gurguje. Muna ganewa? Ita hamza wadda ake kira hamzatul wasli, wannan alif wanda malam Bahaushe ke ma alif baki, za ku ga an yi ta amma ba a yi mata wasali ba, sadun ne ake yi muta a kanta. Muna ganewa? Muna ganewa? To ita wannan alif din ba ta da wasali. To amma ita hali uku gare ta, ana karanta ta da fatha, ana karanta ta da kasra, ana karanta ta da dhamma. Mun ji da kyau? A ina ake karanta ta da fatha, a ina ake karanta ta da kasra, a ina ake karanta ta da dhamma? Wuri guda ake karanta ta da fatha in ta zo lamun bayanta. Al litta'rifi, ai wannan alhamza ce. Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, ita dai ce.
Nan fataha take ɗauka. Kuma ko ba cikin sunan Allah ba, albaitu, arrajulu, almar'atu, alwaladu. Mun ji wannan da kyau? To a ina yake karanta ta da kasra? In ya zamanto da kasra take za a karanta ta ko da dhamma. An gane ko? Shi ko in ya zamanto za a karanta ta da kasra, to ya zamanto, an gane ko? In cikin suna ne akwai sunaye takaitattu waɗanda take zuwa da su, kamar Ibnu, alibnu. An gane ko? Nan cikin waɗannan sunaye da kasra ake karanta ta. Amma cikin fi'ili, tunda yanzu cikin maganar fi'ili ne muke, ihdinas siratal mustaqim, to nan za a hankalta ma harafi na uku ko na biyu. Rike da kyau. In an ce harafi na uku, to in an lissafa da ita. In an ce harafi na biyu, in ba a lissafa da ita ba. Don ka gane da kyau. To ihdina wani harafi ne na uku in an lissafa da ita? Dalu. Idan ba mu lissafa da ita ba, wani harafi ne na biyu? Dalu. Duk abu guda ne, don ka gane. To in harafi na uku in an lissafa da alhamza, ko harafi na biyu in ba a lissafa da ita ba, in yana ɗauka fatha ko kasra, to ita da kasra za a karanta ta. Yanzu nan harafin nan wanda muka faɗa na uku in an lissafa da ita ko na biyu in ba a lissafa da ita ba, me yake da shi? Kasra. To yanzu da kasra za a karanta ta, ihdinas siratal mustaqim. Ko kuma in yana ɗaukar fatha, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Mun gane? To kaga istaghfir harafi na uku in an lissafa da ita ta'un tana ɗauke da mi? Da fatha. Wani lokaci ake karanta ta da dhamma? Idan harafi wannan wanda muka ce na uku in an hada da ita, ko na biyu in ba hada da ita ba, in ya zan yana ɗaukar dhamma, to ita da dhamma ake karanta ta. Uqtulu Yusufa, uktub, usluk yadaka fi jaybika. Mun gane wannan da kyau? To amma ihdina kuma ka ce oh dina, ai a larabci ma babu shi. A larabci ma ba wai karatun Qur'ani ba. Shi yasa mu abin da muke so, irin waɗanga abubuwa mun rena su, in ba ma ka'idar su ka sani ba, kai kanka sai ka yi kuskure. Allah ya taimake mu. Siratal ladina an'amta alaihim, zalun ne, zalun kuma yana daga cikin huruful lathawiyya, daga allitha ne, shine naman da ke riƙe da haƙora dasa shi, shine wato tsinin harshe ya taɓo nan. Za za za, siratal ladina, ladina. Mu ko sai mu ce za, shi ko zayun bai cikin huruful lathawiyya, harshe kwancewa yake yi, yana kwantawa ya kwanta gaba ɗaya, bai ma tsinin harshen bai tashi, za za za. To kaga in ka ce siratal ladina ya bambanta da siratal lazina. Mu kuma duk inda zalun take, saboda cikin haruffan mu babu za a yaren mu, ita muka bugawa. Shan kunu, siratal ladina an'amta alaihim. In ka ce ladina an'amta alaihim, Allah ka shirya da ni hanyar waɗanda kai ni'ima akan su. Amma in ka ce siratal ladina, ka ce Allah ya shirya da kai hanyar kawa, sai mu yi wajen makiyaji da kai. Masu Ingilishi suka ce makeup, can wurin makeup. Siratal ladina an'amta alaihim, nan ma akwai kuskure. An'amta, an kaga alhamza tana nan, kuma nunun tana nan, an shi ko am ainun tana nan, mimun tana nan, ta ita ko ta'un tana nan, kaga a tana nan, a tana nan, ta tana nan. Kenan tasowa nan za a yi daga nan ayonan ayonan. An amta, an amta, an amta. To wani in ya todo alhamza biyu zai yi ce siratal ladina an'amta alaihim ya wuce. Wani kuma shi ainun biyu, dan istazu mai jin karhin yadda harfa, siratal ladina an'amta alaihim. Ya yawa malam. Ha?
Siratal ladina an'amta alaihim, ita ko ainun nan take kuma ba a kalkala, an ba a ce ani amta, ani ani kalkala ce, kuskure ne. An amta shi ma ba a ce ani ame ame a a ame, shi ma kuskure na. An amta alaihim ba a karanta alaihum, duk da yake akwai ƙira'a, wato shi Hamza yana karanta da alaihum, kuma ba da wannan ƙira'a makaranta ba. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, maghdubi ghainun gha nan yake, muna da ga da Hausa amma ba mu tafhimin ta, ga muka cewa gani ba ka cewa gha. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi, shi ko magh sukuni, baka cewa ghairil maga maga, babu maga, maghdubi. Dadun kuma shi na daga cikin wato harafi mafi wuya a larabci, saboda yana fita ne lokacin da ɗai bisa uku na halshi ya gogi haƙura ga sunan waɗanda ake ce ma gubba masu tamnar ƙashi, ba don tamnar ƙashi da an ka yi su ba, don karatun ƙur'ani ma kuma shi muhimmanci. A gani do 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 yana hita dama, yana hita hagu, do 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 do. Shi yasa ake kiran larabci lughatu dad. An yi bincike duk yaren da a bisa duniya ba a samu harafin, babu yaren da adda do in ba larabci ba, shi yasa suke kiran shi lughatu dad. Amma hadisin da ake ruwaitowa ana cewa ana afsahu man nataqa bid-dad, malamai sun ce bai inganta ba, don kai hattara. Wala dad, ba a cewa gairin magarubi, gairin magarubi, ghairil nan kuma ba a yin kalkala ce ghairil, a ghairil maghdubi, maghdubi, bi ɗin nan kuma kasra ce, ba a cewa ghairil maghdubi be, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Da ɗin nan da kuma nan maddul lazim ne, maddul lazim kuma sittu harakat, sittu harakat, ba a jan shai harakataini ko arba harakat, sai sittu harakat. Ya ake gane maddul lazim? Ya zamanto huruful mad, ko wawun ko alif ko ya'un, ya zamanto bayan su harafi mai shadda ya zo. To in harafi mai shadda ya zo, to maddul lazim kenan. Kaga nan wala da alif sukuni gare shi, lamun tana da shadda, dal shaddan nan harafi biyu ne, gudana da sukuni, gudana da kasra. Wala dallin. Allahumma amin. Magana ta ƙarshe shine cewa akwai waɗanda suke yin kurakurai maddakin da a cikin alhamdulillahi rabbil alamin ana kiran shi maddul arid lisukun, an gane ko? Ana jin shi biyu, ana iya jin shi huɗu, ana iya jin shi shidda. Ya ake nuhi da haraka? Misali biyu, alhamdulillahi rabbil alamin, biyu. Hudu kuma, alhamdulillahi rabbil alamin, shidda, alhamdulillahi rabbil alamin. Yana da hanyoyi guda uku, amma in ka fara da biyu biyu da su za ka taya, in ka fara da huɗu huɗu ka wuce da huɗu, in ka fara da shidda shidda kuma duk karatun da za ka yi nan shidda shidda za ka yi. Sai kuma abu guda, sai mun yi hattara, ba a danna harafi. Yanzu kaga nunun tana da sukuni, ba a yin shadda, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ya yawa, sukuni ne kawai. Kuma ba a barin baki shi zamna a buɗe, in ka yi shi to baka ma yi harafin ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma mimun wurin tsayawarta daban, nunun wurin tsayawarta daban. Ita mimun harfu shafataini na, duk inda za a tsayawa kan mimun labba sai sun game kat. Duk inda za a faɗin nunun to ba zan can labba ake yi ba, don ita ma ta kashin hurufin shafataini, tsinin harshe zai zo can ruhin baki nunun. Misali, alhamdulillahi rabbil alamin, menene ƙarshe?
Nunun. To tsayawa ga nunun ya bambanta da tsayawa akan mimun. Dibo nunun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kaji wannan aya ta gaba, ar-rahman, ar-rahmanir rahim, mine ne ƙarshe? Mimun. Ar-rahmanir rahim. Kaga To in an ce haka za a tahiya ‘yan uwa, to Allah abubuwa bi su a hankali. Bari mu ba da misali tun da lokaci ya yi mu karanta ko su ɗaya, sai mu saddake sai gobe. Gobe karatu guda za a yi saboda juma'a ce, 10 zuwa.
Ina tambaya akan wajen kamar akwai masu karanta ladi haka ko a ce kamar hadisin manzo Allah shi kamata su ce la lati.
Eh, wannan dama ai don ba mu da dadun na tun daga kidan baki shi wannan ya samu asali. Ai dadun lodi ake ce mai, shi yasa wasu suka ce ghairil maghdubi alaihim wala wallin, sun ka ce wa aka ce mai lodi saboda ba su iya faɗan shi ba. Wasu kuma sun ka maida shi radi, ghairin magarubi alaihim wararralin. Wasu kuma sun ka maida shi dalun, ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Duk dai babu shi. Wasu malamun sun ka maida shi ghairil maghlubi alaihim wala lalin. Duk akwai su malam. Allah ya kyauta. Mu koma mu koyi karatu da kyau kuma mu bi a hankali. Ilimi yana da faɗi, abubuwa ne waɗanda dole haka ne za a yi ta yi. Wani ya ce ainihin shekara ta 40 mallan ko ni ba balarabi ba ne, wanda ba hujja ba ne. Lokacin da an kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi shekara nawa gare? To sahabban shi kuma su Abubakar nawa gare su? Kuma duk sun koyi Qur'ani. Sahabbai akwai mai shekara 60 kuma ya koyi Qur'ani. Kai nawa gare ka? In kana koyo hanyar aljanna ta, in baka so aljanna kai zaman ka. Ba ni zan yi ma hisabi wani ba aljanna neman ta da nake. Allah ya kyauta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wallahu a'lam. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.